Jinkirin exporting na KineMaster, ko kuma ce na duka wani editor, yana ɗaya daga cikin abin da yake ɓata wa YouTubers, ko kuma ce duk wani mai harkar YouTube, lokaci wajen yin harkokinsa na YouTube. Zaka ga wani lokacin mutum ya yi editing ɗin bidiyon sa, ma'ana ya ɗauki lokaci ya yi editing ɗin bidiyon sa. Duk da editing yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke cin lokaci wajen mutum, suke cin yawan mutum lokaci yayin da yake gudanar da abubuwansa, ko kuma ce harkokinsa na YouTube. Editing yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɓata wa mutane lokaci. To amma kuma bayan editing ɗin, mutum ya gama editing ɗinsa, ya gama ɓata lokaci wajen yin editing ɗin, abu na gaba da yake ɓata wa mutane lokaci shine exporting. Zaka ga mutum ya zo exporting, zaka ga ya ɗauki tsawon lokaci, ko kuma in ce wayarsa ta ɗauki tsawon lokaci yana ta yin exporting ɗin nan, yana ta ɓata lokaci wajen yin exporting ɗin nan bai ba. Wani ma ba editing ɗin ne yake ɓata masa rai ba, wannan exporting ɗin shine abin da yake karya masa zuciya idan ya zo yin editing. To a yau a cikin wannan bidiyon, insha Allah, za mu yi muku bayani akan wata hanya wacce za ku yi amfani da ita wajen za ku ga aikin ku yana yin sauri yayin da kuka yi exporting a cikin KineMaster ɗinku, saboda yawancin YouTubers sun fi yin amfani da KineMaster wajen yin editing. To yau za mu nuna muku wani sirri wanda za ku yi amfani da shi, wanda cikin sauƙi kawai channel ɗin a bidiyon ku idan kuka yi editing kuka zo za ku yi exporting, insha Allah za ku ga cikin sauƙi ya yi muku exporting ba tare da ya ci muku lokaci kamar yadda yake ci muku a baya ba. Amma kafin nan, muna gabatar muku da wata channel wadda ita ce Star Kid na Jala ISJ. Wannan channel ce wacce suke kawo muku abubuwa na nishadantarwa, na faɗakarwa, wanda za su nishadantar da ku kuma su faɗakar da ku dangane da wasu abubuwa da suke faruwa a wannan zamanin, amma kuma a waƙe. Ma'ana channel ce ta waƙa, amma kuma waƙa irin ta zamani, ma'ana irin waƙar hip hop wadda kuka sani, waƙoƙin hip hop, ko kuma in ce rap, waƙoƙin rapping na hip hop dai kamar yadda kowa ya sani. Duk wanda yake da sha'awar irin waɗannan waƙoƙi, to wannan mawaƙi mai suna Star Kid ya tsaya tsayin daka wajen ƙirƙirar irin sababbin waƙoƙi, ko kuma in ce sababbin fasahohi ko salo na zamani wanda ake amfani da su wajen fito da duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan zamanin. Saboda haka wannan mawaki, ko kuma in ce waɗannan mawaka, saboda na ga ba mutum ɗaya ba ne, irin haɗaka ce haka, collaboration ne suke yi wajen yin waƙoƙinsu, suna kawo abubuwa da yawa waɗanda suka tafi daidai da wannan zamanin. Kamar yadda kuke gani, duka waɗannan bidiyoyin da suka shafi wannan channel ne, wanda idan ka zo, idan kana buƙatar irin waɗannan waƙoƙin, ko in ce idan kana da sha'awa akan irin waɗannan waƙoƙin, ko kuma in ma baka da sha'awa kana so ka san yaya suke, to wannan dama ce a gare ka wadda zaka iya amfani da ita wajen shiga link da yake description na wannan bidiyon da kake kalla a halin yanzu. Zaka ga link na wannan channel din, sai kai clicking akan ta, inda za ta watso maka wannan fuskar, ma'ana za ta shigo daga cikin wannan channel mai suna Starkid na Jala ISJ, wanda zaka zo ka yi musu subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa kamar yadda kake gani, wanda hakan shine yake nuna cewar zaka ba su ƙwarin gwiwa da goyon baya wajen ci gaba da kawo muku abubuwan da suke kawo a cikin wannan channel tasu, wadda suke kawo abubuwa da suka shafi hip hop, ma'ana waƙoƙin zamani, wanda insha Allah ina da tabbacin wannan channel za ta matuƙar burge ka, domin ni ma sun matuƙar burge ni sosai sosai da na shiga, dan sai da ma na ɗauko wasu daga cikin waƙoƙinsu bayan na kalla. Saboda haka kai ma za ka iya zuwa ka kalli waƙoƙinsu ko kuma ka duba waƙoƙinsu, domin akwai abubuwa da yawa waɗanda za su burge ka kuma za su baka mamaki kuma za su nishaɗantar da kai. Saboda haka ka an tayo ka zo ka jame ka kafta musu subscribe a cikin wannan channel tasu mai suna Star Kid na Jala ISJ, domin samun sinki sinkin ayyukansu a duk lokacin da suka ɗora. To mun gode, mun gode. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, yanzu mu je mu fara kafta bidiyon. Duk wanda yake amfani da manhajar KineMaster ta editing ya san wannan ita ce fuska ta farko da take nunawa idan an shigo cikinta. To wannan idan baka ga wannan fuskar ba, to ana a hakan yana nufin cewar kana amfani da ƙaramar KineMaster ne, ma'ana KineMaster ta da, kuma wayar ka bata ɗaukar irin wannan. To saboda haka zaka shiga link a description, akwai babba irin wannan wacce zaka je ka ɗauko ta ka ci gaba da amfani da ita. Zamu saka muku link ɗinta a description. Wanda abin da zamu nuna muku a nan shine, bayan ka gama editing ɗinka na bidiyon ka, zaka ga mutum idan ya zo shi editing, idan ya zo exporting, zaka ga abu yana wahalar da shi sosai sosai. Misali yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu gashi mun gama editing ɗin wannan, to mun zo mu exporting kamar yadda kuke gani. To idan mutum ya zo shi exporting, zaka ga gaba ɗaya idan ya zo exporting ɗin, idan ya danna wannan gurin da aka rubuta save ta fara exporting, zaka ga kwata-kwata ba ta yi masa sauri, za ta tsaya ta jira kamar haka. Zaka ga sai ta ɗauki tsawon lokaci kafin ta fara tafiya kamar yadda kuke gani. Saboda haka zaka ga yana ɗaukar lokaci sosai sosai kafin ya fara maka exporting, ko kuma in ce kafin ya maka exporting din abin da kake so kai exporting, zaka ga yana ɗaukar lokaci sosai sosai. To me yake jawo haka? Abin da yake jawo haka abu ne wanda yake guda biyu, ko kuma abu ne wanda ba zai wuce abubuwa guda biyu da za mu yi muku bayani ba. Abu na farko shine yanayin yadda kake amfani da wayarka. Abu na biyu kuma shine yanayin yadda wayar ta kama take. Bayani na farko, yanayin yadda kake amfani da wayarka, shine zaka ga mutum yana shiga gurare da yawa, yana shige shige a wayarsa, yana yin abubuwa da yawa da wayarsa, ya zo ya tara abin da ake kira optimizing, wanda in Kai minimizing, zaka gansu, zaka ga mutum ya tara su birjik ba adadi, yana amfani da wayar sai ya shiga nan, ya shiga nan, amma ba zai zo ya yi clearing na wannan optimizing ɗin ba. Kuma sai ya zo ya shigo gurin exporting, ya zo ya ce zai exporting din abin da ya editing a cikin KineMaster, kuma bayan ga wasu application ɗin can, ko kuma in ce ga wasu ɓangarori can na guraren da ya shiga a wayarsa, ko ɓangarori irin na setting ko na irin files ko wani abu makamancin haka. Zaka ga mutum ya shiga waɗannan guraren, ga su nan suna running, amma kuma ba zai je shi ya yi clearing ɗinsu ko ya dakatar da su su daina wannan running ɗin ba. Kawai sai ya zo ya ce kuma zai exporting. Saboda haka idan kai haka, zaka ga wayarka kwata-kwata ta kin exporting, ko kuma in ce zaka ga KineMaster ka wajen yin exporting ba ta sauri, za ta ɓata ma lokaci sosai sosai, za ta ci maka lokaci sosai sosai. Saboda haka shawarar da muke baku a nan shine, duk lokacin da ka zo yin exporting, to ya zama na cewa iya manhajar KineMaster ita kake amfani da ita. Idan kuma ya kama dole sai ka yi amfani da wasu manhajoji, ma'ana wasu application kana amfani da su kai minimize, to idan ya kama dole sai ka yi amfani da su, to kada su wuce irin guda ɗaya ko guda biyu. Saboda haka yanzu abin da muke so mu nuna muku shine, ka shiga duk lokacin da zaka yi exporting na a KineMaster ɗinka, zaka yi exporting na wani video da kai editing, ana buƙatar misali kamar yadda kuke gani, gashi nan mun tara optimizing da yawa. To duk waɗannan optimization ɗin gasu nan kamar yadda kuke gani, ko kuma in ce minimizing, gasu nan dukkaninsu da kake gani, ana buƙata a ce dukkan su ka janye su, ya zamana cewa babu su, iya KineMaster ita ce take running, ma'ana ita ce kawai abar da take running a cikin wayar taka. To hakan zai taimaka wa ita wannan KineMaster ɗin, ba za ta maka nauyi wajen yin exporting ba, kuma ba za ta ɗau lokaci ba, za ka ga ta gama maka exporting ɗinka. Amma in dai za ka bar waɗancan suna running, ita ma tana running, to zai zama cewa sun hana ta sakewar da za ta yi duka wani abu da ake buƙata. Sai bayani na biyu kuma shine yanayin wayarka. Ma'ana za ka ga mutum ya sayi waya, amma idan ya je shi sayan waya, abin da zai duba kawai guda biyu ne: meye version ɗinta, meye storage ɗinta na memory card ɗinta. Bayan kuma mutane da yawa ba su san cewa ita waya tana amfani da RAM ne wajen ɗaukar manya-manyan application ko kuma wajen gudanar da abubuwa na application ɗin cikin hanzari ba. Waya RAM take buƙata, ba wai storage na memory na kanta, ma'ana ROM, kuma ba wai version ba. Version da waya duk wannan abu ne wanda kusan ba shi da amfani, saboda kawai ana nuna waya dai kawai an ƙara wani upgrading ɗinta ne, ta daɗa zama wani abu, amma ba wani abu bane, duka iri ɗaya ne da na daɗin nan. Abin da ake buƙata shine bambancin RAM, ya zama na cewa RAM ɗinka ya sha bamban da na baya. Ma'ana idan da kana amfani da waya mai irin 2 gig RAM ko 1 gig RAM, to ya zama na cewa idan zaka sayi wata ka yi amfani da ita, ka hari irin 4 gig ko 3 gig, ko idan akwai, tunda akwai masu irin 6 gig RAM ma, akwai masu 8, to duk zaka iya amfani da irin wannan idan kana da damar da zaka saya kenan. Saboda haka abu na biyu da ake buƙata shine ana buƙatar wayar ka ta kasance tana da babban RAM, domin shine zai taimaka duk lokacin da ka zo yin exporting zaka ga shaf shaf yana yi cikin sauƙi. Saboda haka kamar yadda kuke gani, yanzu zamu shigo cikin optimizing din mu kamar haka. Zamu yi optimizing din komai da komai da muke buƙata, sannan zamu shiga cikin KineMaster ɗin, zamu kunna muku, ko kuma in ce zamu yi exporting. Za ku ga saurin exporting din zai sha bamban da yanayin yadda take yi yanzu, wanda kamar yadda kuke gani har yanzu gashi nan ko rabi bai ba. Amma idan ya zama na cewa mun yi optimizing din a ita KineMaster ɗin, to zai zama na cewa zaka ga tana yi da sauri, ta fi da sauri. Bari mu yi muku misali. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun riga da mun yi optimizing, ko kuma in ce mun yi clearing na duk wani abin nan da muke da shi, wani recent app da muka yi amfani da shi, mun yi clearing ɗinsa, ya zama na yanzu daga KineMaster sai abubuwa wanda ba su fi guda biyu ba. To za ku ga KineMaster ɗin yanzu, bari ku gani, za ku ga tana sauri fiye da da. Wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun dawo da exporting ɗin farko. Gashi nan za ku ga yana sauri fiye da na da, za ku ga yana sauri sosai sosai, wanda hakan yana tabbatar muku da cewar exporting ɗin a KineMaster bayan kayi optimizing, ko kuma in ce kayi clearing na recent app da kake amfani da shi, ya fi sauri, madadin a ce kawai kayi amfani da shi wannan KineMaster ɗin bayan kuma ga wasu application can a can gefe suna running daban. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.